Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. To, za mu ci gaba da bada da ya taimakonmu, gudunmuwarmu na wajen fahimtar addinin musulunci don saboda mu fita daga cikin wannan ƙaimi wanda muke cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a ɗaga shi saman ɗagawar da Allah ya masa. To, don Allah mu tsaya a haka. Da ɗaya dai bawan Allah ne. Na biyu manzo ne. Na uku, na biyu annabi ne, na uku manzo ne, ko kuma ka fara manzo. A'a, haka dai, amma shi dai haka ne. To, duk abin da za ka tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani abu da ya kamata ka tuna. Wato, ma'asumi nashi. Shi fa bai san komai ba game da addini. Ƙuraishawa shekarar su 2500 ba su da wahayi, ba su da umarni. Aka zo aka ce mashi iƙira. Don Allah me ya kamata ya ce? Inda gaskiya muke so. Ni in ka ce mani likita ne, zan ce i likita ne. Amma akwai fanni-fanni. Sai ce maka ni ba shi ne ba. Ka ce mani likitan ƙashi ne, ba likitan ƙashi ne ba. Ka ce min likita, to wani fanni? Kiwon lafiya, na sanin dalilin cuta da yadda za a hana ta da rigakafinta. To, shi ne fanni na. To, shin wai kai ina bambancinka da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kai ma bawan Allah ne? Bawan Allah wanda aka matsa shi, aka tilasta mashi sai ya yi karatu, kai fa? Me za ka ce ma Allah lokacin da ya ce iƙira kitabaka? Ina littafin naka yake? Muka taɓa karanta a nan duniya. To, tun da yake ilimi, ilimi ne, kuma babu wanda aka ɗauke neman wannan ilimi. To, don Allah da Annabi mu san ilimin da za mu je mu nema daga mutane, daga waɗanda suka girme mana, su riga mu zuwa duniya. Manzo Allah ba shi da makaranta a Makka, ta kan shi yake yi. Duka su nawa ne a Makka? Sun yi su 10 ko su biyar ko shida ko bakwai, su nawa ne? To, ‘yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake da abin da aka aiko da shi shine a Madina manzanci ya zo da doka da hani. To, wa fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina? Sun taɓa yin wani abu ba da ikonsa ba, da yardarsa, a kan koyinsa, shi ya gaba ya aikata, sai kowa da kowa ya aikata a baya ba? To, duk wani malami, wallahi bai himu ba, bai hika ba. Ya fi ka a kan zaɓi da yarda na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai hika ba a kan usul. Shi ma bawan Allah ne. Ya iske makaranta guda biyu. Wannan suna abin da suke so, ya kira shi kusas. Kusasu. Da ya ji sai ce, "Oh, waɗannan sun hini kusanta da Allah. In ya ga dama zan ƙyale su, ba zan shiga tsakaninsu ba da Allah." Ya je wata guda ɗaya, suna gwada ba su sani ba, suna neman ilimi. Sai ya zauna ya ce, "To, wajen waɗannan aka aiko ni. To, don Allah malaman ku me suke koya muku? Su dai ba su koya muku halifanci ba, sun ce siyasa ba addini ne ba. Suna guzunta." Na ji shi mai yana cewa wai yanzu a ji tsoron siyasa, siyasa ba ta malamai ce ba.
Al-ulama warathatul anbiya, inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Sai ku ce wai malamai ba su ne shugabannin siyasa ba, sai 'yan boko jahilai wanda ba su taɓa siyan littafin addinin Musulunci ba, su ne shugabanninmu. Haka za mu yadda? To gaskiya mu rage ɗaukaka mutane, mu rage ɗaukaka mutane, ba su da wani amfani wurinmu. Don ba wanda hito ya ce ni ne shugabanku kamar yadda na fito 2007. Ai ina zan ta yi wa musulman Arewa wannan gori. 2007 ni wane ne? Mene ne ban yi ba na addinin Musulunci? Wani aiki ne ban yi ba? Wace amana ce ba a bani ba? An ce Kaduna wai ba a sani ba. Wannan ba ta yawa wallahi. To wannan wato rashin fahimtar addini namu. To wallahi kowa ya koma gidan shi da gidansu, wallahi ya fahimci addini. Ƙarya ake muku. Duk wani wanda ya ce siyasa ba ita ce tauhidi ba, siyasa ba Allah ne ba, siyasa ta shugabanci ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ba, to wallahi ya rushe addini gaba ɗaya. Ga littafi Aƙida, kuna shari'a aƙida ko? To gashi na Aƙida wa Siyasa. Aƙida wa Siyasa gashi na, ku je ku karanta. Shafi 270. Na maku wa'azi da wannan littafin. Ga na biyu, fi Nadariyatul Siyasiyya min Manzuril Islami. Duka littafan shekarunsu 30 a hannuna ko 27. To, me kuke so? Don ba ku da ilimin, ba ku san gaskiya ba. Idan ka je wajen ilimi ba saurare za ka yi ba, kai ma ai kana da ilimin. Idan bayani bai zama tilas ba, ba za a baka bayani ba. Amma idan na ce yanzu cikin ku wa ya san lokacin alfijir, wallahi ba wanda ya sani. Ba wani malami. Yana da sanin alfijir na da muhimmanci ko ba shi da muhimmanci? To, ‘yan uwana musulmi, ku san addininku. Don saboda idan ka shiga cikin kabari, duk malamin da kake takama da shi, wallahi ba shi tare da kai, ya gudu. Ba wani wanda ke tare da kai. Ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka ba ruwan shi da kai, ya riga ya gama. Ya riga ya gama. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ruwanka da su. Ka san abin da suka yi bayan baka nan, to wallahi babu wani musulmi wanda yake tunawa da hushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Radda ya ce Abubakar ya zo ya yi sallah, shi ba zai iya yi ba. To wallahi babu wani wa'azi wanda ya fi wannan. Babu wani wa'azi wanda ya fi wannan. Babu wata aya Alƙur'ani wadda ta fi wannan ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda cewa shi shugaba ne kuma tilas a bi shi. Da abin da za ku je ku ta yi, ba ku hi mu ilimi ba. Assalamu alaikum.